To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Yau ga mu tare da tsohon sarkin dambe, Garkuwan Cindo, sarki mai tuta uku. Garkuwa, barkanka da shigowa wannan zauri.
Barka ka dai.
Sai dai garkuwan kamar ba garkuwan da na sani ba ne. Daga kayi wani laƙwas ne kamar yar budurwa. Garkuwan da, ka san wannan kujerar, Garkuwa? Wannan kujerar jarumi kawai ke zama kanta.
To dama fa.
In ba jarumi ba, ɗan mata ba su zama wannan kujerar. To amma kai yanzu na yi magana ne, na ji ka ce ah, kamar wata yar budurwa. Ko dai ba garkuwan da na sani ba ne ne.
Hankali.
Eh, na ga ƙirjin da haidar zaki ne ba. Garkuwa, barkanka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Garkuwa, ga ka a wannan shiri na Mu Tattauna. Kuma ga ka a jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Mai 'yan dambe mai 'yan solo.
Gaskiya ne. Mai yan dambe mai yan solo.
Ga ka shigo fafata dambe na ₦200,000 da kai da Sakwara Shagon Habu ranar Ladi mai zuwan nan. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, Garkuwa, an ce ka mutu ka dawo.
Insha Allah. Ha. To ka taɓa ganin an mutu an dawo ne?
Eh mana, a'a, ba mutuwa ta mutuwa, mutuwa ta dambe.
A yau to ai ni
An ce ka mutu sai ka sake dawowa. Wai Garkuwa, wani sirri ne Garkuwa ya mutu ya sake dawowa, ya mutu ya sake dawowa?
Ah.
Me sirrin?
To Aliyu ɗan jarida ne. Ni dai ban ma san to wani sirri ne, ni ba wani sirrin da na sani gaskiya. Ni dai har ga Allah na san a dambe ni ba mutuwa ne a harkar wasan dambe ba. Hutu na tsaya yi shine mutane suke ganin kaman ai shikenan na riga na kwanta a harkar wasan dambe.
Hutu hutu kaman ya? Ka gaji ne?
Hutu, a'a ba to ai irin wannan wasannin da muke yi a Kano, Lagos, Abuja, Katsina, Minna. Ai dole ne yau da gobe in ana abin nan ɗinka dole sai ka ɗan tsaya ka sarara. To sauran 'yan wasa su ba za su gane hakan ba ai. To ni kuma na taso a hakan ne tun ina ƙarami a Lagos a Mile 12. Don a can na fara harkar wasan dambe. Ni ban taɓa damben ƙauye ba fa. Ban taɓa damben ƙauye ba.
Baka taɓa damben ƙauye ba?
Farkon hitowa na ma a Lagos an ka fara hita da ni.
Na'am.
A kudu an ka fara hita da ni. Ban ma taɓa ɗaura hannu in ce wai zan je wani ƙauye yin wasan dambe, a'a, ban taɓa ba.
Eh.
Farkon hita na first su Cindo da su Amadu Rikici, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama. A Lagos mun ka fara hita tare da su.
Garkuwa, bara mu dawo kan mutuwarka. Akwai lokacin da Garkuwa ya shuɗe, aka nemi Garkuwa ɓat aka rasa.
Gaskiya ne.
Ana cewa Garkuwa ma ya yi ritaya a dambe.
Gaskiya ne.
Can wani lokaci sai aka Garkuwa ɓul ya ɓullo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya zo ya fara ɓarna. Can aka ƙara samun wani lokaci aka ƙara Garkuwa ya ɓace ɓat. Bayan wani lokaci sai aka Garkuwa ya ƙara ɓullowa. To haka a wannan karin ma aka ga Garkuwa ya mutu, yara suna ta bi ta kai.
Gaskiya ne.
Yara suna ta bi ta kai.
Gaskiya ne.
Sai aka Garkuwa kuma ya ƙara ɓullowa, ya taso da ƙarfinsa.
Gaskiya ne.
Wai wannan mutuwa da ake cewa ka yi a dambe ba mutuwa ta zahiri ba.
Zahiri ba.
Ya ake kake mutuwa kuma lokaci guda sai ka dawo da dambenka kamar da?
To roƙon Allah ne.
To.
Roƙon Allah ne kuma da bin umarnin iyaye. In baka bin umarninsu, duk yanda ka iya dole sai ka ga ba daidai ba. To nan na dogara da su.
Ka san masu kallo, kamara za ka kalla saboda masu kallo sun san da sarki muke tattaunawa.
To ai ni duk wanda ya ji murya na ai ya san ni ne.
In aka ce sarauta, Dakata ka ji mana.
Don ni murya na ma daban ne a harkar 'yan dambe.
In aka ce sarauta, in aka ce sarki, ba a san sarki.
Manu ɗaya ne zai biyo murya ta. Manu kawai zai yi murya a aza ko ni ne na yi magana don muryar mu ɗaya da shi.
Ba a san ba a san sarki da lakurcewa ba.
Ba wani maganar lakurcewa kuma.
An san sarki, sarkin fa sarki ne mai tuta uku ne fa.
A'a.
Ka ci sarauta a Kano, ka ci a Kano, ka ci a Kano. Haka ne?
Lallai dai kau kuma duniya ta gani.
Duniya ta gani.
Yauwa.
Sarki, wannan batu kun yi dambe kamar yadda nake cewa da ka mutu gaba ɗaya ka dawo har Ramadan.
Ya buge ka. Ko? Ɗan Messi ya buge ka. Waye da waye ya buge, sai aka ga duk ka zo ka biyo ta kansu.
Dama ai da na gama baya ne ai. Kuma a lokacin da na yi wasa da waɗannan yaran, ai kuma duk ci da zuci yake sa ina faɗuwa a hannunsu. Ka kula da dambena da wannan yaran, Autan Mamman, ai duk in za mu kowane duk in za mu yi dambe da shi, Allah zai ba shi nasara a kaina. Duk ci da zuci nake sawa. Ni guri na kawai da mun taka yaron buge shi zan yi. A haka nake ajiyewa. Sai Allah ya ba shi nasara in faɗi. To kuma shi dambe dole ne sai ka cire ci da zuci. In dai baka cire ci da zuci ba, dole ne kowane lokaci kun kai dambe ka ƙasa. To.
Misali Garkuwa, a harkar dambe, na san kamar yadda aka sani Garkuwa ya yi sarauta har sau uku a dambe. Kana tunanin nan gaba za ka ƙara dawowa ka ƙara maimaita irin wannan sarautar kuwa?
A'a.
Ko kuma dai tun da Garkuwa ci zamaninsa yanzu ya bawa yara?
In dai damben sarauta ne, ai in an ka ce za a yi damben sarauta, ai ni a gaba, dole sai na shiga.
Har ya zuwa yanzu?
Kuma kana ji na, in dai damben sarauta za a yi, dole in ban ciki ma damben ba zai armashi ba ai. Saboda ni ne sarkin su. Ni ne sarki, kuma ni a damben sarauta ba wanda ya buge ni. An ka ce ai ina cikin damben sarauta an buge ni, an yadda ni a harkar damben sarauta, babu. Ni ba cire ni a damben sarauta ba. Ko damben da sun ka rinƙa yi, Ali Ƙanin Bello da shi da Dogon Ƙyallu. Ai damben ban ciki. Shekara ta ƙara zagayowa, Autan Ɗan Manza
da Dogo Mai Takwasara.
Dogo Mai Takwasara ko? Kaga damben nan ma ban ciki. Shekara ta ƙara zagayowa kuma duk dai muna nan muna kallo. Allah ya ba mu tsawon rai muna kallo. Ta ƙara haɗo su da shi da Dogo Mai Takwasara da Ali Ƙanin Bello. Duk cikin damben na sarauta duk ban ciki.
Haka ne.
To ni a lokacin da ina cikin damben sarauta, shi Ali Ƙanin Bello bai isa ya kai final ba.
Saboda me?
Saboda
duk ƙarfi yana da ƙarfi fa.
Duk ƙarfi. Sarauta ka ji an ce. Ai sarauta ba a samun ta a banza. Ita sarauta wallahi sai mutum ya jajirce, kuma sai mutum ya mace golayen shi sannan zai samu sarauta. Ai ba a samun sarauta banza. Shi sarauta ai duk wanda ka ga ya ɗauki sarauta an ce ma wanga sarki ne a harkar wasan dambe, to ka jinjina mishi kawai. Don
Amman sarki, kana ganin cewa sarki da an ga sarki da an yi na dambe minti 2 yake bayarwa. In aka ce 2 minute, a 2 minute ɗin nan sarki zai an tashi.
An tashi.
Amma kana ganin sarki anya zai dawo kamar da wai an ce zamani go menene ake cewa? Sarki goma zamani goma ko? An ce kamar ba zai sarki ba zai dawo kamar da ba.
To ai wannan ne Allah ne. Wannan diyan da Allah ya yi ba wanda ya isa hana. Diyan da Allah ya ƙaddari zan dawo yanda nake da ba zan dawo ba, Allah shi ne masani. To wannan yana daga Allah.
Haka ne. Akwai damben da ka fafata, mutane suna cewa wai Sarki Garkuwan Cindo bai taɓa shan baƙar wahala a damba ba da baƙar azaba kamar damben da ya fafata da 'yar mage.
Kai Allah sarki.
Ka san duniya tana kallon ka, duniya ta so ta ji wannan batu da mutane suke faɗa haka ne ko ba haka ba ne?
To ni damben da na sha wahala a kan shi ai ba sai na faɗa ba, ai mutane ma sun gani ai. In dai damben da na sha wahala ne. Damben da mun ka sha wahala, ba wai ni ɗaya na sha wahala ba. Tunda ai kowa ya sha wahala a harkar dambe tunda Na ɓangaren mu sun nuna, na ɓangaren su sun nuna.
Wanne damben ne?
Mun sha wahala a harkar wasan dambe a da ni da 'yan mage.
Da kai da 'yar magen. To amma hakan ne da gaske ne a tarihin damben ka shine damben da ka fi shan wahala a duniya?
Ba shi ba ne, ba shi ɗaya ba.
To wanne ne?
Da ni da wannan Ali Ƙanin Bello. Damben da mun kai a Abuja.
Wanda kuka yi a Diye.
A Diye. Turmi 12.
Shi ne damben da ka fi shan wahala?
A'a, Yana duk yana ciki.
A wanda ka fi shan wahala muke so mu ji.
Wanda a'a.
A rayuwanka, ai a rayuwanka ba zai yiwu a ce duk kai tunda kai kake damben nan ka san damben da ka fi shan wahala a rayuwa.
Duk ɗaya ne ai. Sai damben, a'a. Ai wani dambe za ka sha wahala kuma Allah daga baya Allah zai baka nasara. Suna nan da yawa. Sai ka sha wahala. Kaga ko wasa na da Bahagon Shagon 'Yan Sanda, damben sarauta. Turmin harko gaba ɗaya na ji kamar ma ba ko ina ɗina ya yi wani abin nan. Gaba ɗaya na galabaita. Wallahi sai can daga baya. Can damben ƙarshe Allah ya bani nasara a kan shi.
Amman sarki, a yanzu zuwa yanzu ɗin nan. Gashi kamar yadda na gaya maka an sa maka damba da Sakwara Shagon Habu. Damba za ku fafata a nan Maraban Nyanya. Ya kake kallon wannan dambe, ya kuma kake ganin sa, ya kake ganin damben zai kasance kafin mu dawo baya?
Sakwara, sakwara. Ko can da baya baka ji na yi maganar sakwara ba da damben lokacin da Musbahu Kano ke min tambaya nake cewa.
Allah ɗan stop mana. Wannan dambe naka Garkuwan Cindo da Sakwara Shagon Habu kamar yadda muke tattauna a kansa. Ya kake kallon damben? An ga Sakwara ya ɗan yi gurma da ɓarna, ya buge Bahagon Mai Takwasara kusan kamar yadda ya ce kisa 22 ya masa. Gashi kuma ta haɗa ku yanzu, kuma ana ganin sarkin kamar ba sarkin da ba ne.
Kisa 22 ma Bahago?
Eh, haka ya ce.
22 ko? Har ƙari.
A ban sani ba. Eh?
Kai, a 22 kaman abin nan. Ya za a yi ma Bahago?
A shi ya faɗa ba ni na faɗa ba.
Ko da yake haka ne. Za a yi kisa amma ni ba.
Sai dai ka san wani abu sarki. Ni yanzu ina jin na ce Sakwara. Sai na ji kaman gaban ka ya ce ras.
Ras.
Eh, ya ce rabara amma bara ɗan taɓa.
Ras, ras.
Eh?
Ai gaba in dai a harkar wasan dambe ne, ai ni gaba na ba zai faɗi ba.
To.
Ko ya faɗi in mun je tsakiyar fili an busa. To da an busa shikenan ba maganar sauran fargaba yi. Ni kawai buri na in naushe a faɗi.
To amma ya kake ganin ƙwarin gwiwa ka na damben a wannan ladi ɗin?
Da yardan Ubangiji ne Sakwara ba zai ta hannuna ba, da yardan Allah.
Sarkin zai nuna sarki ne?
To. Ai sai an busa. Ni Sakwara ha ba. Hanya ce fa.
Hanya ce?
Ni hanya ce gare Ni kisa biyu ne mishi, bai taɓa min ko ɗaya ba.
Kisa nawa da nawa ke da Sakwara? Bai taɓa buge ka ba?
Bai taɓa buge ni ba wallahi.
A ina da ina kai masa kisa?
Na buge shi a Port Harcourt. Na buge shi a Katsina.
Haka ne.
To.
To yanzu sarki, bara mu ɗan dawo baya. Dambanka kamar yadda na a farko na ce maka sarki ya mutu ya dawo. Kila ka fahimci abin da nake da mutuwa.
A na sani wannan.
Yanzu ana sa tsammanin sarki ya ƙara dawowa yanzu da lokacinsa. Tunda an ga duk waɗanda suka buge sarki a wancan lokacin sarki ya zo ya rama. Amma ana cewa baka rama ɗan Messi, dogon Messi ba.
Saboda me? Ai za ta ƙara haɗa. Ai ni yaron kana ji.
Eh.
Wayyo Allah na. Farkon damben mu ma Allah ba shi nasara ya buge ni. Ai shi ma ce da zuci nasa.
Eh.
Na sa hushi da yawa a wasan To yaro ne ƙarami.
To me ya kawo fushin? Eh.
Na san tashin shi. To kuma ya zo ya tare ni muyi wasa.
Eh.
Yan nace dai sai mun yi dambe da shi. To na ce to shikenan bari muyi. In ma ka buge ni ai ni na buge babanka. Allah ya ba shi nasara kuma ya buge ni. To amma ni yanzu a yanayin da nake ciki, ni yanzu ban ga yaron ɗan damben da zan ɗaga ma ƙafa ko in yi dambe da shi a hushi ba. Ban gan shi ba.
Babu lokacin da sarki ya ware zai yi ritayar dambe?
To akwai, dole ne ai sai na yi ritaya ko ban so.
Amma sarki bai sa ba.
Lokaci na zuwa da yardan Allah.
Wai mutane suna cewa babu wanda ka fi jin tsoron dambe da shi a duniyar dambe kamar Autan Mamman.
Ni?
Eh, haka ake cewa.
Kai. Gaskiya munafukai ne ke faɗin haka. Ni wallahi bari in gaya ma. Wallahi to ra'ayi ne.
Ra'ayin suka Eh.
Ra'ayi ne da munafunci. To ni a harkar wasan dambe Ina tsoron wani ɗan dambe, ina ɗaukar sarautar dambe. Ai ba zan ɗauki sarautar dambe ba. Shi yaron bai yi damben da ni zan ji tsoron shi ba. Wallahi bai yi ba. Bai yi ba. Ai sai in ce masu gidajen nashi su sun ka ji tsoron yaron kai ya yi dambe da ni. Saboda a Kano an samu wasa. Har wani yakuce yakuce baki yake, yana surutu a cikin zuciya.
Eh. Ka kalli 'yan kallo da 'yan kallo kake.
Yana surutu a cikin zuciya, yana yakuce yakucen baki. 'Yan kallon su Jamus su sun ka ji tausan shi, sun ka ƙi barin mu yi wasa da shi.
Kisa nawa da nawa kuke da shi a watan Mamman?
Kisa uku ya yi.
Da nawa?
Ba ko ɗaya.
Baka taɓa buge shi ba?
Ban taɓa buge Autan Mamman ba.
Sarki, na san ƙananan 'yan dambe ma ba sa ƙaryar kisa. Balantana sarki.
To.
Sarki kuma na san sarki da sarki nake tare. Duk abin da sarki ya gaya mana duniya tana kallo kuma ta san gaskiya ke gaya mana. Wai sarki, a duniyar dambe wa sarki ya fi jin tsoron dambe da shi tsakanin kudu da Jamus?
Wallahi babu. Tsoro kuma?
Eh, wanda baka jin daɗin dambe. A'a, akwai wanda baka jin daɗin dambe da shi, wanda dole sai dole ta haɗa ku ke dambe da shi. Wanda baka jin daɗin dambe da shi.
Babu shi. Ni dai in ji tsoron wani a harkar dambe gaskiya ban gan shi ba.
Ba wanda kake Eh.
Ban gan shi ba. Ƙarya ne. Kai. Wallahi.
Sarki, a cikin kisoshin da ka taɓa yi,
Eh.
wanne kisa ne tafi baka tausayi?
Kisa da tafi ta bani tausayi.
Eh.
Kisan Mustapha ɗan Shago.
Kisan Mustapha ɗan Shago.
Eh.
Ita tafi baka tausayi. Me yasa to?
Sorry. Wallahi kisan da na yi mishi ai a nan Abuja, a nan Maraba an ka yi shi.
Eh.
Wancan tsohon gidan.
Eh.
Kahin ɓamɓare ya taso a wancan tsohon gidan.
Eh.
Ai ɗan Mustapha, sorry. Mugun kisa ne fa. Ina ganin yanzu ma wani lokacin ma ba kuma fara ɗaukar irin wannan ɗauke ɗauken da kuke ba gaskiya.
An ɗauka mana.
Ban gan shi ba don tun wannan kisan da na yi mishi ban ƙara ganin bidiyon ba gaskiya. Kai wannan yaron fa har can da daddare yaron bai falko ba. Wallahi mugun kisa ne. Kai.
To kai kuma sarki.
Su waɗanda an kai gaban su, su za su san an yi mugun kisa.
Eh. To sarki, shi kuma wace kisa aka yi masa?
Tunda su waɗanda an ka ba labari yanzu ba su gani da ido ba.
Ka san ita dambe 'yar faɗuwa ce. Ka buge ni ne, kila in buge babba, kila kuma yaro ya zo ya buge ni. Haka ne?
Da gudu a to ai ita dambe harkar banza ce.
Sarki, wacce kisa shi kuma aka yi wa sarki wacce sarki ke takaicinta har yanzu?
To ni ba wata kisa da ni, tunda duk wanda an kai mini na yi, ni ba wata kisa da To ni ban takaicin wata kisa.
Dole sarki, dole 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 Akwai kisan da kamar yadda kai kake tuna wata kisa da kai wani. Dole kai ma akwai kisan da aka yi maka.
To shi wanda ya yi mini Shi wanda ya yi mini shi za ku je ku tambaya.
Wacce aka yi maka wacce kila kai ma kana jin ta yanzu kana cewa a harkar dambe gaskiya wannan kisa ta ci mun zarafi.
Gaskiya ni babu ita. Shi wanda ya min kisa ku je ku tambaye shi. Ta yiwu shi ma ran shi ya yi daɗi da ya min irin wannan kisa.
Ba wai daɗin rai ba. Ba kuma ɓace wanda kai kake jin ta kana tuna ta har yanzu.
A to. Ni ban tunawa ai. Wallahi ban tunawa.
Ba wata kisa da aka maka wacce kake tuna ta har yanzu?
Ban tunawa.
Amma an taɓa maka mugun kisa? An taɓa maka mugun kisa?
Eh mana. Dan Mustapha, ɗan Aliyu ɗan Shago ai ya yi min kisa a Katsina.
Eh.
Wajen bin shi da na rinƙa yi da gudu na sa haushi.
Eh.
Bai tsaya mai dambe na sa haushi ina bin shi da gudu Allah ya ba shi nasara ya buge ni. Kuma wannan yaron Dogon Messi ai kaga shi ma da na sa fushi ai duk abin da kaga ana min a harkar dambe fushi nake sawa. To Allah ya ba su nasara su yi min kisa. To in ba su waye ya yi min irin kisan da ake tunanin za a yi min? Su biyu ɗaya ne.
Sarki, lokaci na hararan mu.
Eh.
Kamar yadda na gaya maka akwai damben da za ku fafata a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Dambe na ₦200,000 tsakaninka da Sakwara Shagon Habu ranar Ladi mai zuwa. Sannan akwai dambe tsakanin Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda da shi da Bahagon Ali Kawoje, shi ma dambe na ₦200,000 a wannan gidan dambe.
Dan
Lokaci na hararan mu sarki. A cikin minti 1 zuwa minti 1.5 me za ka faɗa wanda ban tambaye ka ba?
A'a to abin da zan faɗa wanda baka tambaye ni ba a harkar dambe.
A harkar dambe ba?
To Allah ya gwada mana ranar. Allah ya nuna mana lahiya da lafiya.
Dambe za a yi dambe ba fashi, kuma dole sai an yi tunda abokin dambe na ne. Dambe na da Sakwara ba haushi, masoya ku taya mu da addu'a. Dambe na da Sakwara abinda an ka saba kallo ne, kuma damben mu ba haushi, ba faɗa, ba gaba tsakanina da shi. Tunda yaro ne ƙasa gare ni, amma na ɗauke shi abokin dambe, ba maganar haushi tsakanina da shi. Ina ma mutane kowa da kowa ina mishi fata alkhairi, Allah ya sa mu gama lafiya.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo a wannan shiri namu namu tattauna a wannan rana kuma ta Talata wanda ya daidai da 17 ga watan tara shekara ta 2024 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, domin kallon wannan dambe a ranar Ladi wanda za a fafata tsakanin Sakwara Shagon Habu daga ɓangaren Jamus da tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo, dambe na naira 200,000.
Sabon sarki, tsohon sarki, tsohon sarki, sabon sarki. Kai ka bar cewa tsohon sarki tunda kai
Sai dambe tsakanin Bahagon Ali Kawoje daga ɓangaren Gurmaɗa da Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda Zaki daga ɓangaren Jamus.
Wai kai Ali. Wai kai
Domin kallon wannan dambe sai Dogon Messi da Autan na Aisha, shi ma dambe na naira 200,000, jimillan kuɗi naira 600,000, a turance 600,000. Domin kallon wannan dambe za ku biyo tashoshinmu na YouTube, Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya, sai Dambe Sport, sai kuma Duniyar Dambe a wannan rana ta Ladi, domin kallon irin waɗannan ƙayatattun firarraki da dambaye ƙayatattu a wannan lokaci. Masu kallo, sarki, na ga ina so in kulle kana ta zanzama, me kake so ka faɗa ne? Na baka minti 1.
Ali ɗan jarida, ko Jamus ne kai? Ina so in tambaye ka.
Jamus kuma?
Eh, ɗan Jamus ne kai?
Ni?
Eh.
Ni ɗan Gurmaɗa ne.
A ƙarya yake.
Eh.
Ka dai gaya min gaskiya.
Ni ɗan Gurmaɗa ne. Eh. Amma ai ka san ɗan jarida.
Alamu ya nuna min alamu ya nuna min kai ɗan Jamus ne.
Ka san ɗan jarida ba shi ka san ɗan jarida ba shi da guyefi ai.
A ƙarya yake.
A to yanzu me alamu ya nuna maka, me alamu ya nuna maka cewa ni ga ɓangaren da nake?
Wallahi akwai. Saboda ce min da kake tsohon sarki.
A'a.
Tsohon sarki.
To yanzu zan ce sabon sarki ne?
Ai sabon sarki, tsohon sarki. Ko ɗan Liti baka ji abin da yake faɗa ba ne? Sabon sarki, tsohon sarki, tsohon sarki, sabon sarki.
To okay. To yanzu to sabon sarki to sabon sarki to sabon sarki to sabon sarki, tsohon sarki.
To ai dole ne sai ya ce haka. Duk ciki a harkar 'yan wasan dambe masu ɗaukar irin wannan sarautar wake wake da tuta uku.
A kai kaɗai ne mai tuta uku, ni na shaida wannan. Ni na shaida kai kaɗai ne mai tuta, kai kaɗai ne ka ɗau mota shida.
Baka ji abin baka ji abin da baka ji abin da Baba Ɗan Moyo ya ce ba?
Mota shida ka ɗauka ko biyar ne?
Sarki, sarki, an gaishe ka Garkuwan Cindo. An gaishe ni Garkuwan Cindo.
Gaskiya ne.
To amma kai ka zo kana cewa wai tsohon sarki, tsohon sarki, tsohon sarki.
To sabon sarki, sabon, to ina kafar Alƙalin Bello, shi ba sarki ba ne?
To ai shi ba za a haɗa sarauta ta da tashi ba, saboda sarautar shi mutum ɗaya ya buga. Kuma kowa mutanen Kano in ka je kai in ka je Kano ka ce tsohon sarki, duka za a yi ma.
To masu kallo, laifin daɗi ƙarewa. Eh. Laifin daɗi ƙarewa masu kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wai ka ce ma Garkuwan Cindo tsohon sarki.